Wannan hadisi yana da gayatu ahammiya. Idan kuka diba cikin wancan Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali, ya yi bayanai, wato kusan shi kaɗai ya yi zama a rubuta littafi a kan shi ƙarƙashin wannan abu. Illa iyaka dai sukan takaita saboda zamanin ya kai ga masu ganda ne mu, ga wanda ba suke karatun ma kenan, sunansu masu ganda. Yanzu sukan ce ne sukan yi rubutu a taƙaice saboda 'yan wannan zamani, in aka yi masu littafi da yawa ba za su iya karantawa ba. To wani shi ko ma guda ɗayan yana da shi, wani ko arba'unan nauyin ma yanzu bai da shi nan wurin. Ko ya bincike ku gani, kada a yi ko? To kaga, to ya za a yi? Ya ce ku saurara, innal halala bayyinun, halal dai a bayyane yake, a fili yake, wa innal harama bayyinun, shi ma haram a bayyane yake, a fili, wa bainahuma umurun mushtabihatun, amma tsakanin su kuma akwai wasu al'amura masu rudani, masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Faman ittaqa shubuhati, amma wanda ya kiyayi waɗannan abubuwa masu rikitarwa, faqad istabra li dinihi wa irdihi, to ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Akwai na harcen ƙasa, wannan yake cewa talabul bara'a min al-khata'i wal 'ar, wato shine mutum zai zama ya kuɓuta. Faqad istabara shine talabul bara'a ay min al-khata'i wal 'ar, ya nemi wato ya barranta daga kuskure da kuma da abun kunya, shine istabara din. Shine mutum ya nemi daga ya barranta, ba zai kuskure ba kuma ba zai abun kunya ba. Duk wanda ya nisanci abu mai rikitarwa to ya kuɓuta, zai barranta, ba abun kunya tare da shi, sannan kuma babu kuskure, babu wani abu. In ko mutum ya fada ciki, nan da nan zai kuskure. Kuma waqa fi shubuhat, wanda ya fada cikin al'amura masu rikitarwa, ai kaga babu maganan bara'a min al-khata'i wal 'ar tare da shi, dole ne zai kuskure, zai abun kunya. Shine sai aka ce waqa fil haram, to ko zai fada cikin haram. Kara'iyar a hawla al-hima, kamar mai kiyo ne yana kiyo bakin iyaka. Wannan alhima ƙasa, mu zo ƙasa nan ba ta biyu, alhima ma hamahul maliku li nafsihi min al-ard, shine abun da sarki kaman ya kiyaye ma kanshi, ya ce wannan nashi ne, wannan gonar sarki ce ko gonar iyaka ce, an a tsallaka ta. Ay la yasmahu li ahadin an yadkhulaha illa bi idnihi, bai yadda wani ya shiga ba sai da izininsa. To kai sai ka je bakin wurin, to sadda shanunka za su fada ciki, kau ka kai shanunka su kiyo ciki, kuma sarki ya sa a yi maka duka, ai wannan ya fi sauƙi, saboda shanun nan ai ba yan adam ba ne su, dabbobin nan ba mutane ba ne. Me ya kai ka wurin? To ka tsaya bakin gaba, bakin iyakar sarki, ka je ka shiga cikin wurin, to dole ne shi ko sarki in shanunka suka shiga ciki ai maka dukan tsiya. Yushuku ay yushaku an yarta fihi, yayi kusa a ce yayi kiyo a ciki, ko shanunsa za su yi kiyo a cikin wannan wurin. Ana nan ana nan ko sai an ga shanunsa sun shiga ciki suna kiyo, na haka ya tsallaka iyaka kenan.